Shi. Kafin ka yi tafiya, kai ne da tafiya. Idan kuma ka riga ka yi tafiya, to tafiya ita ce da kai. Ko ba haka ba? To, ban sani ba. Ko lamari na Ubangiji rai zai yi halin shasha. Shi sa na tara ku a nan wuri ina so sake jaddada muku cewa ai ba za ta auri kowa ba sai Jauro. Ko da bayan ba raina a tabbatar da an aiwatar da wannan abun da nake so. Wannan shi ne.
Magani, ko da yake dai ka yanke hukunci, amma hukuncin ya yi wuri, ya yi sauri.
Yaya? Amma yaya, ai an ga kamar bai yi sauri ba tunda ai ba tun yau ya fara faɗin wannan zancen ba. Ko ba gaskiya ba? Kuma ai ni ɗin zan ba ita a'in kula, ko ba gaskiya ba? Kawai ni abun da ke damuna zancen da yake faɗi, har in yana magana har yi kamar ba zai je ya dawo ba. Kuma mu addu'ar mu in ya tafi ai ashe ya dawo, ko ba gaskiya ba? Ko miya ya gaban shi. Yau?
To kai da kake cewa ba zai mutu ba, kai ka tafi in mutuwan ya zo ka mutu.
Wallahi baffa. Wallahi baffa, idan kina magana na har in ji kina zancen mutuwa na har zuciyata ta riƙa tsinkewa, in ji kamar in yi kuka, in ga kamar kina kallon cewa in kin tafi din mutuwa zaki. Saboda Allah fa. Yaro ƙarami tun yanzu a riƙa gaya mishi maraishi.
Insha Allah baba, lafiya zaka je ka dawo lafiya.
To, koma dai yaya ne ake so dai, ita mutuwa da kake gani tana tare da kowa. Dukkan mai rai mamashi ne, ko ba haka ba? Sai dai mu roki Allah duk wanda lokacin shi yayi, ko da lokaci na ne, Allah ya sha mu cika da imani.
Amin baffa, Ubangiji Allah ya kai ka ya dawo da kai lafiya. Allah ya dama ba mutuwan zaki ba, kin ji ko? In Allah ya so ya da yadda kika tafi kika ban mu lafiya nan, haka za ki dawo ki same mu lafiya babba.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka. Kuma Allah ya tabbatar mana da wannan abin da ni nake so in haɗa.
Amin.
Ko ba haka ba? Eh, na gode muku. To alhamdulillah.
Allah ya da lafiya lau za ka je ka dawo.
To, yanzu sai ku tashi.
Jauro na A'i. Jauro, Jauro.
To, ina jin ka, me kake faɗa ɗazu?
Magani. Shi wannan yaro da yake maganan mutuwa mutuwa. Duk garin nan idan muka taru za mu iya ɗaure mutuwa ne?
A ina fa, ina fa.
Sai ta zo. Kuma ko kai ne sai ka tafi. To shi ɗin ma da yake maganan ya tafi ya mutu mana. Ya gagara ne mutuwan ya tuke shi, a ɗaure shi. Ka yarinyar ma da muke cewa a bashi, ita ma sai ta mutu. Ko fasawa za a yi? Ha?
To ni abin da dama nake so in faɗa maka shine ko da bana nan kai ma uba ne. Tunda yadda kake uba a wurina kuma uba ne a wurin shi kuma kaka.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
So ko bani nan na sani ko da rai yayi halin shi. Na sha ne cewa dai ba zan samu matsala ba kuma yarinya ba za ta yi maraici ba. Ko ba haka ba?
Haka.
Wannan shine kawai.
Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma lafiya za ka dawo. Muna da wata magana ne kuma?
A babu, babu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Bari a kawo fura sai mu sha sai ka tafi ko?
Akwai fura ne magani?
Sai ka sha fura sai ka tafi ko?
Magani ba. Ba a rasa mu sha gidanka. Na gode.
Lamunde.
Jauro na A'i.
Noi.
Ba komai.
Ki faɗa mini me ya faru ne gashi?
Ba komai.
Ya za ki ce mini a'a gashi ga ƙulla na a idon ki ki ce mini babu?
Ba komai.
Ni ban isa in tare maki mutuncin ki ba ne a garin nan?
Ba haka nake nufi ba, inna ce gaskiya abin da take min ya ishe ni.
To wai ita inna me yasa take yin haka ne? Hai ta kashe ki ne ta huta a gidan nan? Abin da innan take yi ya shi inna.
Ligen.
Jauro na A'i.
Wato halal kin kira shi na ya zo ya duke ni a cikin gidan nan ko ya rama miki duk abubuwan da nake miki a cikin gidan nan ko? Haka ne mana, gashi na kin saka shi ya taho yana sauri ka ya zo ya har cikin gidana ya dake ni? A'i?
A'a ina washe washe ni zo in zan yi maki faɗa. Kawai dai abin ne dai abin kama bai yi daɗi ba a ke yaro ƙarami irin wannan kullum a sa shi ya yi ƙolla a gida, kin ga ai bai yi daɗi ba. Nake to bari in zo in baki haƙuri, yaro nan yaro yanzu hai an lallaɓa shi ai ina.
Hai Jauro. Ka fita daga ido na Jauro. Ka fita daga ido na Jauro, a cikin garin nan na rufe Jauro. Duk munafunshin da kake a cikin garin nan duk yana damun kunne na Jauro. Ka fita daga ido na Jauro in rufe. Ha tashi ka bar gidan nan.
Ya?
Tashi ka fita ka bani guri na she.
Ya? Ina?
Jauro baka shi mai nashe ba, baka tashi ka fita ka bani guri. Nashe baka shi mai nashe ba ne.
A na ji na, na ji na. Amma dai saboda Allah ai Allah har ya saka ma ita wannan yarinya.
Zukata Jauro, Jauro, Jauro.
Ka kawai munafukar yarinya kawai. Wato yanzu ai har kin kai matsayin da zaki da ki kira saurayin ki Jauro ya zo duke ni a cikin gidan nan ai. Har kin kai wannan matsayin ai duk ɗawainiyanki da nake a cikin gidan nan. Ai saboda ba ni da haife ki kike haka. Yarinya munafuka, munafukar yarinya. Dan ba ni na haife ki ba har za ki kira wani ya zo ya duke ni a cikin gidan nan. Na inda za a yi auren
A zukata Jauro, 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 Jauro na A'i.
Malama, wato ki yi murna kin yi gaman dakatar, saboda ki yi murna karenki ya kama zaki ba kura ba. Tun da kika ga mai gari ya taso da kansa da kama ba wai sako ba ne muka zo, mai gari ya zo ya nuna miki ƙauna ta soyayya, amma kan na cika ki da magana, ranka daɗe, ko za ka ɗan tofa wani abu a ciki.
Ni fa ban gane abin da kuke nufi ba.
Wato Aisha, ma'ana a nan, idan kika yadda kika aure ni, kakakki ta yanke saka. Kin ga dukiyarki da ke hannuna? Gani ne gari, sai ki saka take wala a gidana, bawa abin da ya shafe ki, ki abin da kika ga dama. Ko ba haka ba san gida?
To sai kuwa sai ki kara fari ki fa haka fari ki jiki.
Allah ya kiyaye, me zan yi da mai gari?
Ashe baki da kunya? A gaban mai garin kike buɗe baki kike cewa mai zaki da shi. Ashe baki da mutunci. Mai garin da kansa ki ga masa irin wannan magana? Dan tsabar rashin kunya mai garin yana
Kai. San kira ka fiye zakewa fa al'amuranka.
To bari ku ji in gaya muku, wallahi bana son ka, Jauro nake so kuma shi zan aura.
Ka yar malafa'u ba?
Na gaya maka ka fiye zakewa fa. Kana neman ka ja mana ka sassaba?
To in ba haka ba kai. Ai ni abin da zai bata maka rai ko kuma ya bata ka a garin nan ba na son shi sai har sai na nema nitse. To ranka dai, ka san abin da za mu yi? Shawara zan baka wanda wannan yarinyar dole ne ka mallake ta ta zama uwar ƴaƴanka. Ka san abin da za mu yi? Me zai hana wannan gidan mu zo mu sa a rushe shi a mai da shi fili, sai mu gina gidan kaji, mu yi kiwon akuya, shanu, kaji a ciki. To in muka yi ba ta da gidan da za ta je ta abin nan, sai ta dawo wajen mu, ka kai kuma sai ka mallake ta ta zama uwar ƴaƴanka. Sai mun ga dama har durƙuso za zo ta yi.
Wannan shawara ka kenan?
Wallahi baka isa ba, in dai magana auren gata wallahi akwai matsala, wallahi baka yi ne. In don wannan munafiki da ka zuwa yana kulle kulle, wallahi ba a yi ne. In kuma kace sai ka yi, to akwai matsala.
Wai yaushe zaki fahimci wannan abin ne? Yaushe zan fahimtar da ke ne? Na ce miki auren nan ba dan Allah zan yi ba. So nake na aure ta da na danna dukiyar shi kenan sake ta.
Mi ruwana da ba don Allah za ka yi ne ba, ai kishiya ba ta da don Allah. Ni kishiya ni ɗauke ta, don ban ɗauke ta auren don Allah ba, don haka kakka sake min maganan nan.
To ni ba gudu ba ja da baya, wannan aure sai na yi shi.
To wallahi in kace a yi shi, kace sai ka yi shi, to wallahi akwai rikici.
To shi kenan, sai ki yi abin da zaki.
Wai ke a yaushe za ki koma ne gurin karatu?
To wallahi kin san yanayin inna ba ta son iya karatun nan.
Hande to wannan innan naki tana ne.
Wallahi.
Yawwa. Ha. Indo yau fa za a yi ta ta A radu ko da kishe kina suna ko kuma miki dukan tsiya a radu. Kin ji na gaya miki.
In Allah Rabi kai haƙuri ka bar mu wuce.
Ke laga fara rufe mutane baki. Waye ya kasa da ke da har kike saurin kwasa? Ki bar ni in yi da ita mana. A ina kishe kina sona ko ba za ki she kina?
Ba zan faɗa ba, I'm not love you din. Wallahi tallahi sai dai duk abin da za ka yi kai.
Ni za ki zaga da turo shi?
Ashe ban hana ka shiga hirgin Aisha ba? Bai she ka ƙara shiga hanyar da ta bi mama. Wuce!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Aisha tana nan?
Eh.
To a ce mata ana sallama da ita. Mai gari yana kiranta.
Oh. Ai. Ai. Kina shiki kina shi na kamar kurma ina kiranki? Ai yanzu ina nan ina aiki a aikin shiga ɗaki kin kwanta a ai sai da ni in dafa an baki kishi ai.
Inna wallahi kaina ne yake ciwo shine na je na dan kwanta.
Hai tashi kishe mai gari yana kiranki.
Inna ni.
Hai kar ki she mu komai. Tashi ki je. Hai in ji kin mai rashin kunya. A radu kika dawo gidan nan sai na bubbuge ki. Ki mishi ladabi da biyayya. Kin ji mai nashe? Kin ji ko? Maza je ki a da lafiya. Baki dan silalla ki riƙe kin ji? Ba a raina kyauta kin ji ko?
Kaga Sakira, ka dawo ta nan wallahi ƙarshen ta wannan baka fuskar taka take gani take bata rai.
Haba mai gari, ni da ƴan matan ma suke bi na nake ki, ba sai ma na ji na zaɓi wannan nake so zan zaɓa.
To dai dawo nan, kar ta ganka ranta ya ɓaci. Aisha, abin da yasa ga na damu da wannan lamarin. So nake na aure ki in fidda ke daga cikin wannan ƙangi. Idan kika aure ni kin huta. Wani naki ma ya huta. Amma ina ke ina wancan matsiyacin yaro.
Kin gani wanda idan kin yi auren ma in ban da bakar wahala da bakar azaba ba abin da zaki sha.
Ka gani Sakira?
Bakaran kenan.
Ni dai kam ka daina zuwa guri in ba haka ba wallahi zan sha guba na kashe kaina.
Kashe ba hakin kashe kanki ba. Buge ki shiga cikin gida.
A'a na zo fa maganan kuɗin nan ne. Kuɗin nan nata. Ko ba ka ba Sakira?
Mai gari.
Na'am.
Ai ka san wane ne wannan ko? Kashe mini Jauro she.
Jauro ne.
Na rantsi da Allah. Ni zan ka da kai. Ko da hannu, ko da ishe, ko da tofin alatsi.
To.
Amma bari in fito ina zuwa. Ina jira ni in har ka isa mai gari ne kai jira ni.
Ya zo wushewa ne.
Ka zo wushewa? Ku kama shi.
Wushewa zan yi fa, wushewa zan yi.
Wannan abu fa ina bani tsoro. Abin na ɗaga min hankali. An yi da yarinyar nan ta iya ta. Gashi har wannan ba a so ya sani ya sani.
Haba mai gari, wannan abu bai fi ƙarfin ka ba sai ka ce ban san ka ba mai gari, duk garin nan waye bai san ka ba mai gari. Haba, ka kwantar da hankalinka a wannan lamari.
To yanzu menene shawararki?
Zo ka ji.
Lamun dai? Ba wata shawarar ne sai wannan?
Wallahi mai gari babu wani shawaran da ya wuce wannan. Wannan ita kaɗai ce shawaran mu.
Ka to in dai haka ne kuwa akan kuɗi babu abin da ba zan iya yi ba, ina son kuɗi amma wannan abin ya fi ƙarfi na.
Mai gari ai ba abun da ya fi ƙarfin ka.
Wannan dai ya fi ƙarfi na.
Haba mai gari ba abun da ya fi ƙarfin ka a wannan lamari. Ka kwantar da hankalinka. Za a yi abun nan cikin kwanciyar hankali.
Ka ji fasan kira.
To ranka ya daɗe, ai tun da ta faɗa ka bar mata komai ɗin, to ka bar mata komai tun da ita ce wuƙa da nama. Ai an gama.
Da hankali.
Wayo hannuna. Wayo jikina. Wayo hannuna, wayo jikina.
Sannu Rabe, sannu. Zauna, ya aka yi ka fito a cikin bukka?
Na kasa kwanciya, na kasa zama.
Kai, sannu. Dama na zo in duba ka ne, ya jikin naka?
Jiki da sauƙi, Ilu.
Sannu, sannu, Allah ya ƙara sauƙi.
Ilu.
Na'am Rabe.
Na gode maka bisa abin da kake min. Ka duba yanzu ƴan uwana da dangina gaba ɗaya sun guje ni. Amma kai har yanzu kana tare da ni, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Nan gaskiya ne bai dace ba, ka duba inda ka koma rayuwa a nan bai dace ba, Rabe.
Ilu, babu abin da zan iya saka maka da shi.
Rabe, akwai abin da za ka saka min da shi, akwai. Akwai.
Ilu, ni kuma idan har akwai abin da zan iya saka maka da shi a cikin duniyan nan, ka faɗa min shi insha Allah ko menene na yi maka alƙawari in dai na warke shi wannan zai saka maka da shi. Allah ya yarda.
Rabe, ba abin da za ka saka min da shi, illa ina so ka zama mutumin kirki, ka zama nagari, ka koma wajen iyayenka, ka koma ku dinga kiwon shanu kamar yadda aka saba. Shi ne kawai abin da za ka
Dama ni kaina na zauna na yi wa kaina faɗa a duk a bisa dukkanin abubuwan da nake yi a cikin ƙauyen nan. Kuma insha Allahu na yi maka alƙawari ba zan je in nemi gafarar iyayena in doka har ƙasa in nemi gafarar su.
Yawwa, ba damuwa.
Kuma ina so don Allah don Annabi ka taimaka min in zan shiga gurin su. Mu tafi tare da su tabbatar da nadaman nan da na yi da gaske ne.
To kar ka damu Rabe, insha Allahu da ni za a ci, da ni za a tafi, zan je raka ka har gida. Yanzu
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ka tashi ka koma cikin bukka. Ba na son zaman ka a nan.
Allah taya ma. Kaga wannan yaron munafiki ne. Ashe duk abubuwan da muke a nan muke kukkullawa. Kaga wannan yaron munafiki sai ya kwashe ya je yana yada damu a cikin gari. Da ido na je na gansu sai kunkun zake da kai yana duk abin da muke yana yi yana faɗa. Dan banza shi sa gaba ɗaya baka auki kai kenan da hakarkarin kai na kasan bishiyan gwaiba da rani sai ka dinga sun kai da kai kamar jangwala gwada. Munafiki. Shi kazu ɗin nan shi yake duk abin da muka yi a nan sai ya je ya ni fa ni na kama shi fa ni na kama shi na gan shi munafiki.
Ai to kaji shi yasa aka yi sura a kanku na munafukai. To bari ka ji abin da zan gaya maka daga yau. Mun yage ka daga fada kuma za ka bar garin nan. Kan mu ƙara ganin ka.
Ka haɗu da tsinuwar mai martaba, ka haɗu da la'antar mai martaba da zuri'arku da kuma zuri'ar da za su fito a cikinka, duk ba za ku yi albarka ba.
Tabbas la'ana ta tabbata a kanka tunda munafurci za ka yi.
Sai sun kusu
Inda za ka yi munafurci sai fada.
Ka daina kallo na, ka daina kallo na. Yawa munafikin banza munafikin gobe. Sai zazzare ido kake yi kaman abin nan. Ai ranka daɗe.
Amar ya bar garin nan gaba.
Ranka ya daɗe. Wannan ba haka za a bar shi a ce tafi ba. Ranka daɗe. Wannan bai kamata a bar shi ya tafi haka ba. A sa dogara wannan su kai shi wajen horo su lakaɗa masa tsinan nan kafirin duka. Ko da idan ya bar garin da ya je wani gari ba zai kare yin munafurci ba. Munafiki ashe mu muna nan muna nan muna shuka kai kawai sai ka dinga bi kana tonewa. Ko? Tashi ba ɗauke shi. Tashi. Ta mun yi maganin ku a garin nan ɗaya bayan ɗaya. Sai mu dinga abubuwa kawai duk abin da muke da shi zai jawo mana a zo a kama mu a tafi da mu shikenan kuma mun tashi a tutan batsan tutan batsan sha sha sha.
Na'am mai gari?
Kai.
Jauro.
Ni wallahi don kake ga kamar shewa na yi sauri. A hai in ke in sami yaye yaye she ni bukin nan a yi shi da wuri. Kin gani tunda yan tsiya sun fara sa baki a cikin gida sun fara kawo jiki. In na same ki a cikin gida na kin ga an huta, kowa har ya hakura, ko ya kika gani. Wallahi kin ga yanzu mutane duk sun zama sun lalace a shi sun san tsakanina da ke akwai alƙawari. Amma kullum so ake a ga an take zuciyanki an tuya soyayya na a shiki. Kuma ba su san cewa Allah ne ya kafa soyayya na a cikin zuciyanki ba.
I love you.
I love you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam a'i.
Na'am inna.
Kai a'i, tun ɗazu ɗeban ruwa a'i. Ke don aka aike ki baki san ki je ki daɗe ba a'i.
Wallahi ina layi ki ga gurin da ƙyar na samu na ɗebo wannan.
Sai ga shi furan ki a ɗaki ki je ki ɗauka.
To inna.
Kai a je haka a'i. Sai ka ɗauko mun nema furana yana nan kusa da naka ɗin da na ajiye. Shegiya ta fara karkarin mutuwa. Fara ki mutu ki bar ni. Sannu.
Me faru inna? Wayyo inna. Inna.
A'i, na shushi kaina a'i.
Inna. Inna.
Zan mutu.
Ya inna karki mutu ki bar ni inna.
Ni ma yi a'i.
Inna karki mutu ki bar ni. Karki mutu ki bar ni. Inna, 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 inna ki tashi.
Allah mai sakayya in an yi mugunta. Jauron a'i, jauron a'i.
Salamu alaikum ranka dai, ranka dai.
Ina ba sallama.
Ranka dai, wani abu ne faru. Lafiya ba lafiya ba, lamunta Allah mata rasuwa, lamunta ta mutu. Ta cika.
Kin ga wannan uba ne. Ya ce ki bar gida. Idan an ci magana ya ƙare.
To mai gari.
Uba ne.
To, a cikin nono zan sa? To mai gari.
Kar a samu.
Insha Allah.
Kar ka samu.
Insha Allahu mai gari. Na gode.
Maza jiki. Kar a samu kuskure fa. Allah ya sa masu ci gaba ɗaya su mutu. Kaga dukiya ya zama mallaka ta. Ba su da wani ɗan uwa a garin nan. Aisha fa.
Tana nan da ranta.
Sagira ba mu ci ta zama ba. Zo mu je zan gaya maka abin da zai.
Wallahi duk abin da ba a yi don Allah don Annabi ba baya ɗaurewa. Yanzu ma kun ka fara gani.
To, bayan dogon nazari da na yi, na hanga na duba na ga abin da nake yi ba zai kai ni ga hanya ga kullewa ba. Don haka na yi nadama na koma ga Allah. Kai Jauro, cutar da ku kai da ne da Aisha, da azabtar da ku da ne ina roƙon ku yafe mu. Kuma duk mutanen garin nan wanda muka zalunta ina roƙon su su yafe mana, musamman Iro da muka ƙwace gonarsa to na dawo maka da ita kuma ina roƙon ka yafe.
Godiya yake, sun yafe ma mai gari, sun gafarta ma mai gari. Allah ya ƙara koran shaidan a cikin wannan fada.
Radu ban taɓa tunani ko a mafarki akwai wani rana da za a shi rushe mai gari.
Dan karyo haka ya yi nadama irin wannan. Allah bai Allah ki ƙara maka, Allah ya ƙara maka dogon kwana da kai. Allah ya fi kura.
Godiya suke, godiya suke, godiya suke.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nan ka daɗe. Wato wannan abu da kai, irin wannan tuba da kai, shi Allah yake so. Dama Allah yana son mutumin da yake cikin jin daɗin aikata sabo, kuma ya tuna wannan abu fa da yake ba mai kyau bane, zai fa kuma mutu zai haɗu da ubangijinsa, ya tuba ya bari. To Allah yana son irin masu wannan tuba.
Gaskiya ne, malamai magada annabawa. Amin. Malamai magada annabawa.
Sangira, ka ɗauki amanar baiwa Allah nan ka bata.
Sangira, a miƙa musu hakkinsu.
Godiya suke mai martaba.
Godiya suke, godiya suke. Jauro, a karɓa.
Allah ya baka rai. Ni ma wai ku shaida cewa wannan abu amana shi. Ya haka ga yaro mai kaya a wurin nan, bari in baki abu. Ni ga wannan dukiyar mahaifinki ne aka shi a baki abu.
Adalci kan adalci. Adalci kan adalci, an ba Jauro, Jauro ya miƙa mata hakkinta.
Don haka a yanzu kai Jauro, a shirye nake da ku je ku ci gaba da maganar auren ku kai da Aisha. Na ɗau nauyin duk abin da za a yi.
Godiya suke.
Allah idda nufi. Allah shi idda nufi mai gari. Godiya suke, godiya suke.
Godiya suke.
Godiya suke mai martaba.
Godiya suke.
Lantana. To ki yi haƙuri. Zuwa ne wajen yaye yaye. Na sani a baya na yi gangan shi da yawa, na yi ƙorafi. Saboda idan zan yi rikici da kowa bai kamata in yi da yayana ba. Amma don wauta irin nawa ashe wai ni da shi nake faɗa. Ai gangan shi ne. Ashe to ni na gane kuskure na, bari in zo in roƙe shi. In Allah ya so ya yarda ni daga wannan karon ba zai ƙara raba ni da kowa ba, kuma ni ba zan ƙara fushi da shi ba. Wannan shine abin da ya kawo ni.
Ya roƙe ka, ka yafe mishi dukkan abin da ka mishi ya maka.
Lantana, ka Jauro. Dama ni zuciyana da kai bai ɓashi. Ka ji ko? Dama mutane ne rashin kunya da kake musu. Kana raina mutane, haka zo aka gaya mu. Shi ne ɓacin zuciyana da kai, Jauro. Amma daga yau, daga yanzu na yafe maka duniya da lahira.
Yaya, na gode. Yanzu Lantana, in ba ɗan uwa ba wa za ka yi ma wannan kuskuren ka zo yanzu ya ce maka kuma ya yafe maka. Gangan shi ne irin nawa ba. Tunda na sani duk garin nan ni ba ni da kowa haishi. Kowa namu babu haishi, shi ne uwan shi ne uban, kuma ashe ina faɗa da shi. Don Allah ki yi haƙuri yaya, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mani.
Sha ma Allah, ai yana ji. Ya ce ya gode da yafiya da ka masa. Dama Allah ya ce duk wanda ya laifi ya tuba a yafe mishi. Kuma ka yafe. To alhamdulillah mun gode gaba ɗaya. Sai wancan magana na biyu.
Kai Jauro, sai yau kake dariya.
Zancen ne ya bani kunya.
Jauro na A'i.
Ni yanzu ba zancen a'i. Yanzu ai shi yaye shi ne zai yi magana, tun da kin ga mai gari ma da muka je yake shi kanshi ya saki komai. Ya ce idan na hirya a ƙofar gidan shi ma za a yi, kuma shi kanshi ya ce duk laifin da ya yi ma jaye shi kanshi yana ba jaye haƙuri. Yanzu shi iyayen ne kawai ya rage ya ce to ga lokaci ni ai duk lokacin da aka shirya na shirya.
Ki ƙara kishiya.
Lantana wasan kanin miji ne fa. Na bi da
To a kai kasuwa. Kan rage maci.
Ke dai bari.
Allah ko?
Albishirinki.
Gora ta Jauro.
Wayyo Allah, har kin sa na ji daɗi. Amma har kin san saboda wannan ta jauron da kika she in na je binni Sai na taho miki da ice cream.
Allah ko?
Allah.
Yo ayyo, zan shafa kan.
Ke a ba ƙawata, ba abin shafawa ba ne, abin sha ne.
Ayyo. Kawata, ayyo da kika ce min wai za ki tuwo min da wannan askaram ne ko askirim ne? Ai ni ko da shafawa zan yi, na san sha.
Yau amma kin san cewa mai gari ya janye neman aure na da yake yi, ya amince a ɗaura mana aure da ni da Jauro. Kuma babban abin da zai baki mamaki shine ya ɗauke nauyin komai, ya she shi zai yi, kuma a fadar shi ya she za a ɗaura auren.
Allah.
Allah ƙawata.
Kawata, na taya ki. Ji daɗi ba ƙawata.
Ba ki ji daɗi ba? Za a ɗaura auren nawa da Jauro?
Kawata, ai ji nake kamar mutuwa za mu yi wallahi. To yau kika tafi ƙawata, ina zan kai kuma ki koya mana wannan karatu.
Mu dai ƙarasa riga.
Jauro na A'i.
Amma dai ban ji daɗi.
Ikon Rabbi ke tausa zukata. Jauro, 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 Jauro.
Ai, ina burge. Aradu, kina burge ni ai.
Allah mai sakayya in an yi mugunta.
Ina son ba zan daina son ki ba har abada. Kin san abin da ya sa kike burge ni? Turar da bafanki ya kirawo yaye yaye. Muka zauna gashi ga ne shi ya yanke hukunci ni ne zan aure ki. Ai na ɗauka cewa za ki gadoma. Amma shiru kike ji, kika amshi abun kika rungume kuma kika yi ta nuna mini ƙauna, kika ki nuna mini wata ba wata kiyayya tsakanin. Wannan abu ya burge musamman ma yadda aka ce ke ƴar bunni shi. Ni kuma kin ga dai an daga rugan nan babu inda na taɓa fita. Kullum daga cikin ruga haihu nan cikin jeji ina yawo da shanu. Amma ba ki ƙi ni ba. Wannan abu shi ya burge ni da ke.
Jauro nawa kenan. Ai shi so ba ruwan shi da haka, so makaho ne. Kuma a gaskiya tun lokacin da Baffa ya nuna cewa kai ne zaɓin shi, na ɗauki wannan. Saboda irin kulawar da ƙaunar da Baffa yake nuna min. Na san cewa ba zai taɓa zaɓa min abin da zai cuce ni ba.
Gaskiya ne.
Kuma dama ita ɗaya ta gari kamata ya a ce tana wa mahaifinta biyayya. Ko ya ka gani?
Wannan ni gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Shi ya san dalilin da yake ki aura. Kin ga dai ni ba rago ba ne. Kuma jarumi ne ni a garin nan kowa ya san jarumi ne. Kuma ni ba na sata. Amma dai ni ban yadda babba ya raina ƙarami ba, kuma ban yadda ake an yi zalunci ba. Shi yasa sai a riƙa kallon ni din kamar wani mafaɗaki ne, kuma ni da gaskiya ta nake faɗa. Amma na yi miki alƙawari in Allah ya so, amanan ki zan riƙe shi hannu biyu, ba zan shushe ki ba, kuma kullum sai na tabbatar cewa kina cikin fara'a, kina cikin jin daɗi.
To thank you very much, my husband.
Eh?
Na ce my husband.
Wannan turanci bako ne, har da tumbi shike?
Cewa ne mijina na gobe.
Ya!
Jauro na
Amma ina so ka ɗauka min wani alƙawari kafin.
Kowane iri ne zan iya ki.
Cewa duk wannan rigime-rigimen za ka daina shi da zarar an ɗaura aure. Saboda ka ga na rasa kowa gaba ɗaya, kai ne uwata, kai ne ubana.
Na sauran rigima. Ai, to shi ki riga nan namu kowa ke yake zo ganin yadda kike jin turanci da an yi bakon ba nasari. Ke ke za ki zo ki magana da turanci. Sai kuma aka sheke shi matan Jauro. Har Jauro kuma yaje yana faɗa. Ai, ni haka na zama shirme. Ah, wallahi na daina faɗa in kika ba ma za ki ƙara jin na yi faɗa da kowa ba ni a duniyar nan.
Jauro, bayan haka, ka ga bayan mutuwar Baffa ina da gida da mota a birni. Sannan an samo min aiki a inda Baffa yake yi. Amma ka gani a matsayina na mace ba zan yi aikin da Baffa yake yi ba. Kai a matsayinka na mijina wanda nake ƙauna, kai ne za ka ɗau aikin da Baffa yake yi. Mu ringa ɗaukan shanu daga nan muna kai musu. Ko ya ka gani, Jauro?
Yanzu a yi idan muka tafi birnin nan muka kai shanu aka ce har an rubuta, ya za a yi?
Jauro, ba kana da ni ba?
To in dai wannan shi ne matsala, ni miki alƙawarin zan riƙe miki dukkanin amana. Sannan dukiyarki da mai gari ya shegata, ina so ki riƙe abinki da kyau. Ni ba zan taɓa miki ba, ki yi tunanin ki sayi dabbobi ki aje. In ma mun aka ce a kai dabbobi sai ki riƙa saya da kuɗin ki ana kai dabbobin can cikin gari.
Na A'i. Jauro.
Ya ka zo ta hoton keke, ya ka zo ta hoton keke.
Wata karuwa kirarin sosan kiya zama ne, ni da ke mahau dokin sodiyar Fulani.
Matuƙa raba kirarin sosan ka ya zama ni, ni da kai ma dokin sodiyan Fulani.
Eh, so yana nufin alkawari, mu dinga yi wa juna uzuri. Bakar asha nake ƙona gari, ki ƙaurace wa harshe da bari. Kwalliyar ki gata ko sautuka na zance, murmushin ki mai kawa shi yake tsumani.
Hi gamo na zuci mai kai kuduri, riƙe na karkasa na yi jiri. Na tabbatar a so babu sari, shuka ta so ka zo bani iri. Shi ado na marjani kai nake iyawa, duk da in na yau ma laifi kana kula ni.
Eh, na riga yana kai ƙudiri, jiri na gwana mai karya mari. Akan kula fa kekin digiri, akan ki ne nake sanya kwari. Dan wuya suna daɗi ne kwa in ta karɓa, don kwana zamo jigo gunki 'yar Fulani.
Matuƙa raba kirarin sosan ka ya zama ni, ni da kai ma dokin sodiyan Fulani. Hi bakin ka ba kaya na ya katse, sai an sarrafa ake da matsi. Da kai nake zuwa shan hantsi, kana cikin jiki rai ka datsi. Ko ina muna nan tare kuda a ce numfashin ka baya ban sauti kai nake tunani.
Eh, Fulani na da kyau gan asali, hadansu su suna yi da hali.
He kunyar ka ta rufe min jiki, jina nake kamar an yi biki. Sai mu gode sarki Allah tunda ya haɗa mu a turba ta annabinmu.
Waye. Matuƙar ba kirarin sosan kiya zama ne, ni da ke mahau dokin sodiyar Fulani.
Matuƙa raba kirarin sosan ka ya zama ni, ni da kai ma dokin sodiyan Fulani.
Matuƙar ba kirarin sosan kiya zama ne, ni da ke mahau dokin sodiyar Fulani.
Matuƙa raba kirarin sosan ka ya zama ni, ni da kai ma dokin sodiyan Fulani.
A ranka ya daɗe.
Na'am.
Dama abin da yake tafe da mu shine tun kafin rasuwar Magani akwai alkawari da shi mai gidanmu ya ma Magani. Ya gina masa gida, ya so ya koma can da iyalinsa, in ya zo sai dai ya zo ya dinga ɗiban shanu. To kuma sai hakan ba za ta yiwu ba saboda ga shi Allah ya mai rasuwa. To hakan ba zai yiwu ba. Shi ne ya ga ya zama ya kamata ya cika alkawarinsa, ya zo lalle lalle a ci ‘yar Maganin ya danƙa mata wannan abin, kuma yana so ci gaba da aiki da ita kamar yadda yake da mahaifinta. To sai kuma ya samu ta yi aure. Amma magana a bakin mai shi ta fi daɗi.
Ba shakka ba mu abin da ya fi burge mu, abin farin ciki shine mun zo mun samu Aisha yar gidan maganin ta yi aure. To kaga da ita da mijin nata sai su koma can su shiga wannan gida.
To babu komai, Allah ya saka shi ba.
Amin.
Allah ya saka da.
Amin.
Eh, amma annabi salati.
Ai salatin annabi goma.
Salati annabi goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikin banza, aikin wofi. Ni da na san mutanen za su zo, Daga binni ai da na wawuri wani abu daga cikin kuɗin.
Wallahi ranka da ni ma kaina wannan abu ban ji daɗi ba, na yi bakin cikin wannan abu da aka mallaka musu wannan kuɗi duka. Baka ga lokacin da nake bashi sai ina ɗan jaja ba saboda mu samu wani abu, yanzu mun tashi a tutan babu.
Allah rufe mun baki. Duk ba kai ka jawo komai ba. Za ka zo gaya min maganan banza, maganan wofi. To da kai yau kai ma kai asarar rawanin ka. Yawwa.
Haba ranka ne.
Yawwa.
Yanzu idan ka kore ni, shi kansa mulkin da kake tafiyarwa ai nake tafiyar maka da shi daidai. In ka kore ni kuma ya za a ka tafiyar da mulkin?
Ko da aljanu na ya mulkin. Don haka daga yau ma ka ba fitar kawo. Tashi. Tashi ka cire babbar rigar nan.
A wannan ai riga ta wani. Rawani ne dai mallakan ka.
Banza mutumin.